Abin da ya faru da ni ya faru ne a garin Zaria zan je, tunda ban yi nisa da garin Zaria ba wannan abu ya faru. Waɗanda suka tare ni ɗin, duk da cewa wasu sun ta yunƙurin in sauko, in sauko daga mota, amma dai kawai 'yan fashi ne wanda suka yi fashi da makami, suka yi abin da aka yi wanda normal ne. 'Yan fashi da makami suna nan, an san da su. Gwamnati tana iya ƙoƙari wurin putting ɗinsu down, ta ga cewa 'yan ƙasa sun samu 'yanci da walwala ba tare da tsangwama a duk inda suke rayuwarsu ba. Kuma abin da na fahimta, wani ɗan shirye-shirye ne kawai na 'yan siyasa da suke ƙoƙarin kawai ɓata gwamnati. So ni ko gobe ma ina da wata tafiyar da na san insha Allahu ko da rana ko da daddare zan iya ɗaukan motata in danna ta a hanyar Kaduna, kuma na san insha Allahu ba damuwa. To, abin da ya faru dai abu ne wanda kamar kullum mun san shi yana faruwa, harkan fashi da makami da sauransu, wanda al'amari ne da suka shafi matsala ta tsaro a Najeriya. To amma ni kamar yadda na sha bayyanawa, ina ganin akwai ci gaba sosai na ƙoƙarin gwamnati akan samun maslaha, samun sauƙin matsalar tsaro a tarayyar Najeriya. Musamman ƙarƙashin wannan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda alhamdulillahi bayan karɓar mulki da ya yi an samu ci gaba sosai, duk da cewa wasu daga cikin mutanenmu wanda na tabbatar saboda ra'ayi ne na siyasa yake sa ba su so ana faɗan irin ci gaban da aka samu a fannin tsaro a arewacin Najeriya. Kuma in muka duba lokacin da mu 'yan arewa muke mulki, ma'ana tsohuwar gwamnatin Malam shi Baba Buhari, lokacin da muƙarraban duka tsaro da sauransu har shugaban ƙasa duka 'yan arewa ne. A wannan lokaci ba mu iya bin wannan hanya ta Kaduna zuwa Abuja saboda ko da rana ko da daddare tare ta ake, ana ɗiban jama'a a kashe na kashewa da sauransu. Amma cikin ikon Allah, bawan Allah nan ya zo, aƙalla ya mana ƙoƙarin da mun kullum muna faɗa, wasu suna cewa to ai ku ba ku bin ma hanyar, ba musamman wani hali talaka ke ciki ba da sauransu. Well, irin wannan challenge ne wanda kai ya kamata ba wai ka tsaya da baki ba, ya kamata kai ma ka bi ƙasan ka ga tafiya, ka yi tafiya ka ga ya yanayin matafiya suke da sauran al'umman gari. Wannan kuma ni ya bani ƙwarin gwiwa. A lokacin da muke mulki bana iya bin hanya, amma wannan lokaci da na gamsu cewa hanya alhamdulillah an samu tsaro, bara na bi hanyar nan zuwa Kaduna zuwa Kano lafiya lau. Bana ma wannan tafiyan da na yi, na tashi ƙarfe kusan 9 ne na dare daga nan Karu, jihar Nasarawa, zuwa Kano, wanda kuma alhamdulillahi na isa Kaduna wurin ƙarfe 12 zuwa 12:30 na dare, kuma lafiya lau. Hanya in ka ganta yadda ka san ana hold up ne ma go slow, saboda al'umma sun yi cincirundo ba dare ba rana. Wannan tafiyan da ake yi da dare da rana kusan duk aikin ɗaya ne. Wannan alhamdulillahi ba zan manta ba ma, lokacin har na yi bidiyo nake cewa in na isa Kano zan publishing ma al'umma.
Ko akwai abin da ka taka ne ya sa ka yi wannan tafiya da daddare?
Ba wani abin da na taka, kawai abin da na sani shine ina da yaƙini da tabbacin cewa ƙasa ta samu lafiyan da zan iya tafiya na a duk lokacin da na ga dama ba tare da tsangwama ko fargaban wani zai sace ni ko zai cutar da ni a hanya ba. Wanda kuma irin kamfen da muke yi muke faɗa ma jama'a, abin ni ya wakana da ni, tabbas ya faru, an samu sauƙin tsaron, domin na tashi daga nan zuwa Kaduna normal ba tare da wata matsala ba. Alhamdulillah, inda aka samu issue shine tsakanin Zaria zuwa Kano, wanda abin da ya faru da ni ya faru ne a garin Zaria zan je, tunda ban yi nisa da garin Zaria ba wannan abu ya faru. Kuma abin da na fahimta, wani ɗan shirye-shirye ne kawai na 'yan siyasa da suke ƙoƙarin kawai ɓata gwamnati. Amma waɗanda suka tare ni ɗin, duk da cewa wasu sun ta yunƙurin in sauko, in sauko daga mota, amma dai kawai 'yan fashi ne wanda suka yi fashi da makami, suka yi abin da aka yi wanda normal ne. 'Yan fashi da makami suna nan, an san da su. Gwamnati tana iya ƙoƙari wurin putting ɗinsu down, ta ga cewa ta 'yan ƙasa sun samu 'yanci da walwala ba tare da tsangwama a duk inda suke rayuwarsu ba.
Har yanzu kana kan batun ka kenan, tsaro ya inganta?
Ƙwarai kuwa, tsaro zan iya cewa ya inganta, domin abin da muke cewa shine mu lokacin da muke mulki ba ma mu iya zuwa, ban ma iya, ba wai ƙarfe 9 dare ba, ƙarfe 9 na safe ma ban isa in ɗauki mota ta in bi in shiga hanyar Kaduna ba saboda ba ta biyuwa. Amma alhamdulillah, wanda aka ɗauko shi daga kudu ya zo yanzu ko Hausa tamu ma baya ji, ya zo ya iya yin abin da ya yi. Yau hanyar zan iya ɗauka, kowa ya gamsu cewa hanyar daga nan Abuja zuwa Kaduna za ka iya bin ta ba tare da tsangwama ko wani fargaban cewa wani abu zai same ka. Abin da ya faru da ni abu ne wanda na ƙaddara na kowane lokaci dama zai iya faruwa, ba wani abu ba ne. So ni ko gobe ma Ina da wata tafiyar da na san insha Allahu ko da rana ko da daddare zan iya ɗaukan motata in danna ta a hanyar Kaduna, kuma na san insha Allahu ba damuwa.
Me ya kawo ingantuwar tsaron?
Wannan al'amari ne na kasan gwamnati. Abin da na sani shine na farko dai a tafiyata da yake dare ne ban ga jami'in tsaro ko ɗaya ba har na je Kaduna. A dawowa ne da yake da rana ne, 'yan uwa da abokan arziki da iyaye sun ta kira na akan in zan bar Kano in hau jirgi kada in bi mota. Na ce ai abin da zai faru da ni da jiya ne da daddare zai faru da ni. Da lokacin da aka tare ni duk abin da za a yi mun ne za a mun. To amma Allahn da ya tsare ni a wannan lokacin ai shine kuma zai tsare ni da rana. Saboda haka da rana na biyo motata na biyo, ina ga ban iso ga Abuja ba ma sai wurin ƙarfe 9n dare ko 10 haka na dare sannan na iso Abuja. Kuma normal alhamdulillahi dawowa na ga akwai jami'an tsaro waɗanda aka jijjibge a hanya, sannan akwai masu sintiri kuma wanda tun da muka taho sai da muka zo kusa da Kaduna Road, to a nan ne suka yi parking motoci suka wuce, kuma sai na ga suna yunƙurin za su juya kuma su koma su bi waccan hanya. Saboda haka ita dai gwamnati ta fi mu sanin dabarun da take da su take yi kuma na ganin cewa eh an samu sanity, an samu zaman lafiya, 'yan ƙasa sun zauna lafiya cikin aminci.
To Alhaji Sani, Allah kiyaye gaba.
Amin ya Allah, muna godiya.